To saboda haka wa annahu sallallahu alaihi wa sallam mastajma'a dahikan ilata hayatihi hatta qubida. Tun lokacin da fiye halitta ya wannan mafarkin bai ƙara dariya ba har ya bar duniyan nan. Ashe wannan musiba ta kai inda ta fiye halitta ya yi mafarki ya ga Banu Umayya suna ta tsalle. To shine. To saboda haka wa akhbara fiye halitta sai ba da labari annahum sa yatamallakuna nasa fa yajidunahum arbaba su'in, sai yi bayan cewa lalle za su mallaki mutane kuma mutane za su same su ainihin miyagun shugabanni. Wa annahum hum shajaratul mal'una, kuma hadisi ya bayani cewa lalle su waɗannan su bayanan su ne shajaratul mal'una. Wa annahu sallallahu alaihi wa sallam hinama asbaha mahmuman hazinan qila lahu ma laka ya rasulullah. Kuma haula ya zo a hadisi cewa lokacin da fi awaruna minbari hada, da aka ga hankalin shi a tashi, aka ce menene haka, me ya faru ya rasulullah? Ya ce musu, ya gaya ma mutanen gidansa, ya ce ra'aytu fil manam, na gani a mafarki, kana Banu Umayya yata'awaruna minbari hada, yata'awaruna ay yatanawabuna, shine menene ma'ana yata'awaruna? Suna ainihin wato miƙeƙeniya, wannan ya tsalle ya sauka ya ba wannan, wannan ya tsalle ya sauka ya ba wannan. An fahimci magana ai ko? Kaga ishara ce aka yi a masa mafarki ai. Ya zama da kenan cewa wannan zai tsalle ya yi dabdala sannan ya sako, sai wani ya hau ya yi dabdalansa. Da tsakaninsu suna miƙeƙeniya, suna miƙa ma juna. To shine faqila lahu ya rasulullah la tahtam fa innaha dunya tanalahu. Sai mutane suka yi ta bashi haƙuri a gidan, suka ce ya rasulullah kai haƙuri, ai ba komai, ba wani abu ne ba, duniya ce za su dan ɗasa shi kenan. To shine wa anzalallahu alaihi al-aya al-karima tasliyatan lahu min anna alladhi ra'ahu min al-amn fi nawmihi innama huwa imtihanun imtahana Allahu bihi ibadahu min hadhihi al-umma. Saboda haka ita ayan ta sauka babin tasliya, ban haƙuri cewa to wannan jarabawa ce, za a jarabci ita wannan al'umma ne da waɗannan miyagun mutane. Ita waƙiyan Karbala cewa tun farko na an kauce ma wasiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu kuma har wala shine cewa a ƙarshen rayuwar Muawiya, sabanin ma yadda aka yi ma ittifaqi tsakaninsa da Imam Hassan, don ittifaqin su shine cewa bayan ainihin wato bayan shi Muawiya idan Imam Hassan yana da rai to shine zai zama ainihin wato jagora al'umma, in bayan da rai kuma kaninsa Hussein. To amma dai dama shi Muawiya ya ce shi bai yarda da wannan, to ya yi watsi da wannan. To ba ma haka ba, sai ya kasance ya danƙara ma ita al'umma ɗansa Yazidu a ƙarshen rayuwarsa. Da ya ga ainihin mutuwa ta kusance shi, sai shi kenan ya yi ta ɗaukar matakai wajen ganin cewa lalle sai ɗansa Yazidu ya gaje shi. Kuma shi Yazidu fasikancinsa da fajircinsa wani abu ne wanda yake a sarari a bayyane, ba wai asiri ba ne. Littattafan tarihi duk manya-manyan jakunkuna, in kuma ɗan ƙarami ne shi ma a ba shi ɗan ƙaramin jaka, haka ne aka yi ta ainihin wato sayan wula'an mutane. Ya zama da kenan cewa aka yi ta ɗaukan matakai na yaudara da fin ƙarfi da tallatawa da abin duniya domin ainihin wato a jawo hankalin mutane. A gani? To shine. To saboda haka aka ɗauki matakai wajen jawo hankali, wajen ainihin wato dan ma mutane wato cewa bayan shi Mu'awiya to lallai ainihin wato shi Yazidu ne. Kamar yadda ya shahara, akwai kisa da ake bayarwa cewa akwai wani shahararren hauni a lokacin shi Mu'awiya, an ya shahara da takobinsa. Magana ba magana ba, in ta haɗa shi da mutum akan Mu'awiya yanzu nan kan mutum zai tunkuɗa. A gani? Aka ce wata rana shi wannan haunin Mu'awiya ainihin wato ya zo da sharɓeɓen takobinsa a cikin majalisi lokacin ga Mu'awiya ga ainihin wato Yazid. Sai yake cewa shi wannan hauni yake cewa Amirul Mu'minina haza, sai ya nuna Mu'awiya. Ya ce wa waliyu ahdihi haza, sai ya nuna Yazidu. Ya ce wa man aba fa haza, wa ashara ila sayfi.
A waje da shi ne ya ce amirul mu'minin, to wannan mun gani a karatun a baya ko ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a khutbatul Gadir ya ce haramun ne a ce ma wani amirul mu'minin wa Imam Ali alaihi salam. Sarakunan Larabawa ko yana da waliyul ahad. Waliyul ahad ana shine crown prince, yarima mai jiran ainihin gadon sarauta shine waliyul ahad. To kaga tun daga wancan lokacin aka samu waliyul ahad din. Yanzu wayansu daulolin ma har da waliyul ahad asani, su mu'awiyancin su ma har ya fi na farkon ya kasance har da ma asani. To shikenan, to saboda haka abin da ya faru kenan, muna batun sare-sare menene ya kai ga ainihin wato ita kanta wannan waƙiya. Shine muke batun cewa a ƙarshen rayuwar Mu'awiya abin da ya yi shine ya ga cewa to bari ya dan karama ita al'umma ainihin wato wannan ɗansa, tare da sanin cewa fasiki ne, fajiri ne, kuma abin da yake a sarari ne a baina ainihin baina al'umma. Saboda haka aka yi ta ɗaukan matakai, aka sayi wanda za a saya, wanda ba zai yadda ba to ainihin wato akwai haza, sai a nuna mishi wato sai a nuna mishi takobi. Saboda haka ko dai mutum ya kasance ainihin wato ya yarda a saye shi, ko kuma ainihin wato ya kasance in ya ƙi ma ainihin wato akwai takobi. To saboda haka irin wannan yanayi ya zama da kenan cewa a ƙarshen a shekara ta 60 bayan hijira, a cikin wato watan Rajab, sai labari ya zo nan Madina dangane da mutuwar ainihin wato Mu'awiya. Saboda haka kamar yadda muka sani, wato bayani ya zo ga mutanen Madina a wannan watan Rajab na shekara ta 60 bayan hijira cewa ainihin wato dangane da mutuwar Mu'awiya a Sham. Saboda haka gwamnan Madina a wannan lokacin na Banu Umayya sai ya tura a kirawo wato Imam Hussein alaihi salam. Saboda mene? Saboda aksarin su sauran mutane an riga an karɓi ainihin wato mubaya'ansu. Amma tun wancan lokacin da Mu'awiya yake ta karɓar mubaya'an mutane a madadin ɗansa Imam Hussein alaihi salam ya ƙi yadda ya yi wannan mubaya'a. To saboda haka sai shi gwamna ya tura a wancan lokacin a cikin Rajab kenan shekara ta 60 bayan hijira, ya ce a kira Imam Hussein. To kuma shahararren kisa, kamin Imam Hussein ya je wajen gwamnan, dama sai da ya gaya wa mutanensa, ya shirya waɗansu wani adadi na mutane da takubbansu, ya ce musu to ba na tsammanin mutumin nan ya buƙaci in je gare shi a daidai wannan lokacin akan wani abu na alheri, wataƙila akwai wani sharri wanda ainihin wato suka ɓoye. To saboda haka kamin ya je wajen gwamna ɗin sai ainihin wato ya tanadi mutanensa, amma ya gaya musu cewa to in kun ji na ɗaga muryata to ku kutso ciki, kun san wani abu yana faruwa ne. To saboda haka Imam Husaini ya je wajen shi gwamnan Madina, sai shi gwamnan Madina ya gaya mishi, ya ce labari ya zo daga Sham dangane da mutuwar Mu'awiya. Imam Hussein alaihi salam ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. To shine bayan wannan kuma sai ya kawo batun Yazidu da mubaya zuwa ga Yazidu, ya taya mishi ainihin wato bai'a na ainihin wato Yazidu. Saboda haka Imam Hussein ya nuna masa cewa lalle ainihin wato wannan ba zai yi ba. To har a lokacin wato Imam Hussein ainihin wato bayan ya nuna tirjiya, kamar yadda muka sani akwai Marwan ibn Hakam tare da gwamna a gani, sai shi Marwan yake ga ma gwamnan Madina a daidai wannan lokacin cewa to wannan dama ce, in ka bari wannan dama ta kubuce maka baka tilasta Hussein ya ba abu ba za ka ƙara samun wannan dama ba. Saboda haka ko ya baya ko ya sa ko ka sare kanshi. Ka gani? So abin da shi Marwan kenan ibn Hakam ya faɗa, wanda yana daga cikin kusoshi jigajigai na ainihin wato na Banu Umayya, wanda kuma shi tarihinsa wani abu ne daban. Misali shi Marwan ibn Hakam ne, tunda akwai lokacin a cikin yaƙe-yaƙen Amirul Mu'minin akwai sanda ainihin wato aka ribace shi, ya kasance cancanci kisa, amma albarkacin Imam da Hassan da Hussein su suka Fanshe shi, suka kuɓutar da shi. Amma yanzu gashi yana cewa kuɗa kan Imam Hussein. To shine Imam Hussein yake cewa yanzu kamar ka ne kake cewa a sare ne a kashe kamata, to yake cewa kamar sa, wato shi Imam Hussein alaihi salam ba zai.